Da farko za mu so da ki gabatar da kanki.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Na'imatu Balarabe Musa, kuma ni ce shugabar maternity ta Yariman Bakura, kuma a wannan program din ni ce shugabar Iman ta mata ta ƙasa gabaki ɗaya.
Maternity, wato sashen haihuwa.
Sashen haihuwa.
Masha Allah. Ga wannan program da ake gabatarwa a wannan rana, menene makasudin gabatar da shi wannan program da ake yi a yau?
To, alhamdulillah, Iman, kamar yadda ake magana, Islamic Medical Association, ƙungiya ce ta ma'aikatan lafiya wanda ya danganta tun daga mai gadi har abin da ya kai medical director na kowane asibitoci. Kuma ita wannan ƙungiya makasudin kafa ta shine don su taimaka marasa lafiya waɗanda ba su da ƙarfi. Kuma baya ga wannan, sannan sukan tafi harkoki irin na da'awa, domin saboda waɗanda Allah ya sa cewa ba su cikin musulunci a yi musu da'awa domin su dawo cikin musulunci, ko kuma su kansu musulman a ƙara faɗakar da su game da aikin musulunci. Sannan ita wannan ƙungiya kuma duk da haka ƙungiya ce wacce take cewa tana taimakawa a cikin asibitoci na game da harkar shi kansa gundarin mara lafiya, harkar masallatayya wanda suke cikin wannan asibitoci. Sannan kuma ƙungiya ce wacce take dukkan wani abu wanda ya shafi haƙƙin ma'aikaci, hakkinta ne kan cewa ta tabbatar cewa an kare wannan hakkin ma'aikaci. To, wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ita wannan ƙungiya take yi. Sannan kuma ita wannan ƙungiya tana da rassa cikin kowace irin asibiti da take cikin Najeriya. Sannan kuma tana da ofisoshinta na state, tana da ofishi na national. Sannan kuma ƙungiya ce wacce take da alaƙa da ƙungiya ta duniya gabaki ɗaya wanda ake ce mata Federation of Islamic Medical Association.
Gashi kin ce ƙungiya. A kuma da yadda aka san ƙungiya da irin activities da abubuwa, wato aikace-aikacen da ita ƙungiya take gabatarwa, abubuwa ne inda suke buƙatar tafiyarwa tare da kuɗi. Ya ƙungiya take samun kuɗaɗen da take aiwatar da abubuwa na tallafi da a sauran al'amura na yau da kullum?
To, alhamdulillah, ita wannan ƙungiya dama farkon ƙungiya din shine inda take samun kuɗinta na farko shine daga membobinta. Duka wani memba wanda yake shi musulmai ne, musulmi ne, shi yana ba da damar cewa a cire wani kaso daga cikin albashin shi a saka ma wannan ƙungiyar domin taimakon mutane. Sannan kuma akan samu mutane bayan Allah wanda suke da sha'awar wannan ƙungiya din, wanda su ma sukan saka tallafin su a cikin wannan ƙungiya din. So waɗannan su ne kusan manyan abubuwa da ake samun kuɗi. Sannan ita kanta ƙungiyar tana da cooperative na ƙashin kanta wanda take tafiyar da al'amuranta domin ta samu riba a ciki don ta samu wannan kuɗin da ta aiwatar da ayyukanta.
Kin ce ƙungiya tana da source na kuɗi musamman ga abin da ya shafi membobinta. Wani kira zaki, tunda abu ne wanda kika ce na addinin musulunci kuma abu ne wanda ake lillahi fillahi. Wani kira zaki ga masu hannu da shuni na su shigo su ba da gudunmuwarsu, don wani zai tunanin cewa tunda kin ce ƙungiyoyi ke ba da, membobi na ƙungiya ke ba da tallafi, kenan ba za ku buƙata ba. Menene kiran da zaki ga masu hannu da shuni na su shigo su taimaka muku da kayayyakin aiki da kuɗaɗe da kuma abin da duk ƙungiya take buƙata na tallafa ma marasa lafiya, kuma kamar da me da menene kuke buƙata da za a tallafa muku a ƙungiyance, masu hannu da shuni su tallafa da shi?
To, alhamdulillah, dukkan ƙungiya ba za ta ce ita za ta iya tsayawa da kafar ta ba tare da tallafi ba. Domin wannan ƙungiyar aikin take, in muka diba kawai kaɗai harkar lafiya wanda ƙungiyar nan take yi, muka duba kuma rayuwar da mutane suke ciki yanzu, da kuma irin mu musamman Zamfara ma irin kalubalen da muka samu kanmu a ciki. So kaga abu ne wanda yake muhimmi ne ga mutane wanda suke da kuɗi su zo su shigo su taimaka ma ƙungiyar nan, ba don komai ba saboda abu ne wanda zaka samu lada duniya kuma ka same shi a cikin lahirarka. Saboda duk lokacin da aka ce mara lafiya yana kwance kan gado bai da lafiya kuma yana buƙatar taimako, babu wanda zai taimaka shi, kaga an shiga cikin ƙalubale. Sannan ko ba kuma da awa da ake wanda ko ba kuma a amfani da kuɗinka a musuluntar da wani, ba ƙaramin alheri ba ne mutum zai samu duniya da lahira. So muna kira ga masu hannu da shuni don Allah su diba irin wannan taimakekeniya da ake wa mutane kan cewa su shigo cikin ƙungiyar nan, ƙofa buɗe take koyaushe, ya zamanto cewa sun taimaka mana.
Menene muhimman abubuwan da kuka fi buƙata, ko in ce majinyata, a matsayin ku na masu kula da majinyata, majinyaci ya fi buƙata wanda ba kuma kuna buƙata a tallafa ma ƙungiya da shi, wato taimakon gaggawa ko in ce agajin gaggawa idan aka kawo majinyaci? Wa'anne irin abubuwa ne za ku buƙata kai tsaye don masu hannu da shuni saƙo ya kai gare su, ko da waɗannan abubuwan ne su taimaka, wato first aid ake ce mashi a turanci? Menene abin da za ku Nema misali.
To gaskiya da zarar kai maganar magani, abin zai fara zuwa zuciyar mutum shine maganin da ya kamata a ba mutum. Domin duk mutum da aka bai da lafiya, bukatarsa shine ya samu lafiya ya tafi gida. Sannan kuma magunguna da muke buƙata ya danganta da irin rashin lafiyar da mara lafiya yake ciki, saboda dukkan cutar da kake tunani Iman takan shiga ciki in dai mutum bai da halin ta taimaka mishi. So kaga ba abin da aka buƙata cikin asibiti shine muna buƙata ya zamanto cewa akwai magani wanda zai zamanto cewa koyaushe in mara hali suka shigo cewa za a iya taimaka musu da wannan magani din ba tare da an shiga cikin wahala ba.
Da ƙarshe, wani fata zaki ga ita 'ya'yan ƙungiyarki da sauran jama'a da suke ba da gudunmuwa da sauran al'umma gabaki ɗaya da dukkan mutane baki ɗaya?
So alhamdulillah, addu'ar da zan yi ko kuma fatan da zan yi shine harkar Iman harka ce da sai an jajirce. Domin duk abin da aka ce maka harka addini ce, sau da yawa mukan ja baya akan wannan harka din, wanda kuma ita ce harkar da ya kamata a ce dan adam an gan shi a gaba gaba yana aikata irin wannan ayyukan, domin abu ne wanda za ka samu lada biyu, ka samu a duniya, ka samu a lahira. So don haka muna addu'a ga 'yan kungiyarmu da irin gudunmawar da suke ba da na cewa taimakon nan da suke, an san taimakon nan ba wani kake ma, kanka kake mawa, amma duk da haka akwai buƙatar cewa mu ƙara zage dantse mu ci gaba da ba da wannan gudunmawa domin saboda mu samu ladan da muke fata Allah ya ba mu duniya da lahira.
To muna godiya da lokaci.
To ni ma mun gode.
A da farko za mu so ki gabatar da cikakken sunanki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hadiza Ibrahim Abdullahi, ma'aikaciyar jinya ta asibitin Yariman Bakura wacce ke ɓangaren masu karaya da ciwuwuka mata.
Yaya matsayinki a cikin wannan ita ƙungiya?
Kuma ni ce, alhamdulillahi, ni ce Amira ta wannan ƙungiya mai albarka ta Islamic Medical Association of Nigeria, ɓangaren asibitin Yariman Bakura Specialist Hospital.
Wato ke ce Amira, wato ɓangaren abin da ya shafi ita wannan ƙungiya ta likitoci musulmi na wannan asibiti.
Na'am.
A matsayinki na ƴa mace, menene ya ja hankalinki na ganin cewa kin shiga cikin irin wannan ƙungiya, kasancewar ba a cika ganin mata suna shiga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi na gwagwarmaya ba?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, a matsayina na mace, abin da ya sa muka shiga wannan ƙungiya da 'yan uwana mata gaba ɗaya, ga mutum da ba ni kaɗai ba ce ba, ga 'yan uwana mata, muna so ne mu taimaki 'yan uwanmu mata wurin gaya musu amfanin ibada lokacin da suke rashin lafiya, kuma da taimaka musu wurin yadda za su yi sallah, su yi alwala, su yi tsarki yayin da ake rashin lafiya, saboda da dama mata, ko in ce marasa lafiya masu jinya da suke kwance gadon asibiti, gani suke yadda ba su da lafiya to ibada bata hau kansu ba. To shi yasa mu ma mata 'yan uwansu muka ga ya kamata mu shiga wannan ƙungiya domin a gwagwarmaya da mu, mu sanar da mutane cewa lallai lallai ibada ta tabbata akan 'ya'ya mata, akan mutane marasa lafiya yayin da suke kan gadon asibiti. Ba wai dan mutum ba shi da lafiya ba zai yi tunanin a'a, an ɗauke min sallah, to wannan ba hujja ba ce ba. So muna faɗakarwa ga 'yan uwanmu mata cewa sallah ta wajabta akan sa dukkanin ibadu da musulmi zai yi lokacin da yake da lafiya.
Ko akwai wani ƙalubale da kika gani ga majinyata, musamman abin da ya shafi su kansu mata ɗin, kamar tun daga wurin ita jinya ta karaya ko ɗori makamancin haka da kuma sashen abin da ya shafi karɓar haihuwa? Akwai wani ƙalubale da kika taɓa gani ga mata wanda ya ja hankalinki kika ga cewa ya kamata ki shigo domin ba da irin wannan gudunmawa?
Eh to alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, dama ɓangaren karaya haka da ciwo masu dogon jinya, dama nan ɓangaren nake. So a haka mutane za su zo daga karkara, muna da marasa lafiyan da suke daga karkara waɗanda dama addinin ma ko da suna lafiya ba wai cika sanin shi suka yi ba, to ballantana sun samu rashin lafiya. So mukan samu ƙalubale da dama gaskiya na wurin yin ibada wa marasa lafiya. So a hakan dai, saboda muna wurin da sauran 'yan uwanmu musulmai, muna gaya musu cewa sallah ta zama wajibi da kuma sauran ibadu ga baki ɗaya, daga azumi, sallah da sauransu. Ko da mutum yana kan gadon asibiti to Allah bai ɗauke masa ba. Da azumin watan Ramadana shi ma waɗanda yake da dama, saboda mu muna ɓangaren masu karaya ne, zaka ga mara lafiya yayi wata 6, wata 7, 8, za su daɗe akan gadon asibiti. Lokacin azumin Ramadan za su zo su ce a ai su ba su da lafiya ba za su yi ba. A'a, muna gaya musu yadda za su yi ta wajen ɓangaren shan magani. Mai shan magani ƙarfe 6, mai shan magani sau 2 a yini zai sha, za mu koyar da shi cewa ya sha da asuba kuma ya sha bayan an sha ruwa. Mai na rana kuma muna jeranta musu dai yadda za su sha magani domin su samu damar aiwatar da azumin watan Ramadana, sabida Mai karaya dama, alal misali, waɗansu wanda suka ɗan daɗe haka ciwon da yake jikinsu ba mai wahalarwa ba ne ba, kawai dai karayar ce ake son ta warke, su ba wai suna kwance muraran ba ne rashin lafiya da za ta hana su yin azumi. So muna yi musu faɗakarwa haka akan yadda za su gudanar da azumin su ba tare da an samu matsala ba.
Da ƙarshe, wane fata kike wa al'umma da kuma mata waɗanda suke karatun jinya, kuma wani kira za su ke gare su na su tsarkake zuciyarsu akan abin da ya shafi shi karatun jinya ɗin, na cewa ba don kuɗi da ake karatun likitanci ko makamancin haka ba, wani kira za ki gare su?
To alhamdulillah, ina kira na da 'yan uwana mata ga baki ɗaya da maza, saboda ba mu kaɗai ne ke nurses ba, da mata da maza ne. So su yi domin Allah, domin shi wannan aiki yana da lada biyu, yana da lada kuma yana da la'ada. Idan ka tsarkake niyyar ka, ka kyautata, za ka samu aljanna kuma za ka samu abin da kake nema. Kar ka ɗauka kawai kayi ne domin neman kuɗi, a'a, shi wannan lada biyu ne, za ka samu kuɗin kuma za ka samu lada wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Muna godiya sosai, Malama Aziza. A da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Dr. Aminu Abdullahi, consultant radiologist, kuma ni ne mataimakin shugaba na wannan ƙungiya ta likitoci musulmi ta wannan ɓangare na asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura da ke nan birnin Gusau.
A gashi an gudanar da tallafi kamar yadda ita wannan ƙungiya aka ce ta saba gudanarwa lokaci-lokaci na abubuwan buƙata ga marasa lafiya.
Na'am.
A menene abin da ya ja hankalinku domin ganin cewa kun kasance kuna cikin ita wannan ƙungiya da kuma tallafawa su al'umma da kuka ɗauka tsari?
Na'am, alhamdulillah, abin da ya ja hankalinmu gaskiya kasancewa mu duk ma'aikatan lahiya kuma cikin asibiti muke, muna ganin abubuwa da dama. Wani lokaci sai ga an kawo mara lahiya ya yi ƙoƙari, ƙoƙarin shi ya kasa. Wani lokaci ma za a kawo mara lahiya bai da abin da za a yi mashi, kuma babu yadda zai yi, hali na rayuwa ko wani kuɗi. Wani lokaci ma za ga an kawo ko haɗari ne ko wani abu makamancin haka na. So shi ya ja hankalin mu ga to a matsayin mu na musulmi akwai gudunmuwar da ya kamata mu bayar domin ganin cewa mun taimaki 'yan uwanmu, don ganin cewa mun rage musu wannan raɗaɗi da kuma wayan musu da kai in su zo asibiti, da kuma taimakon su da magani idan sun kasa, da kuma yi musu abun da ba su iyawa, sannan kuma da yin wa'azoza da kuma nasihohi a masallatayyanmu, sannan su ma gehen mata da kuma kula da 'yan uwanmu mata waɗanda suke kwance, koyar da su tsalki da kuma sauran abubuwa suka shahi ibada idan mutum na jinya. So yau alhamdulillah mun gudanar da wani ƙoƙari da muke yi cikin ƙoƙarin da ake a tallafa mara lafiya. Yau ma mun yi ƙoƙarin wajen ganin cewa an dan samu abin da ya sawwaka domin taimaka ma 'yan uwa musulmi waɗanda ke kwance a cikin asibiti. Kuma wannan ƙoƙari duk da aka yi, mu ne ma'aikatan lafiya na wannan asibiti ne suka tarba taro sisi domin ganin cewa an gudanar da wannan taimako. Ba wai wani tallafi ne muka samu da waje ba, a'a, daga cikin aljihunmu ne muka yi ƙoƙari muka dan ɗiba domin mu taimaka ma al'umma, saboda mu rage mutane wahalhalun da suke da kuma taimakon 'yan uwa musulmi.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Masha Allah. Daga ƙarshe ina godiya ga su 'yan uwa 'yan da'awa, sannan kuma na ba da lokacin su wajen gudanar da wannan al'amari. Sannan muna ƙara kira ga mutane na ciki da waje domin su sani wannan aikin Allah ne, kuma a shirye muke mu anshi tallafi daga kowane ne. Duk wanda ya zo asibitin Yariman Bakura ya biɗi shugabancin asibitin, in yana son ya ba da taimako za a ba gwada mai abin da zai bayarwa, taimakon nan na kuɗi ne ko kuma na wasu abubuwa. So insha Allahu muna fatar mutane za su ƙara taimako don ganin cewa an ƙara haɓaka wannan abin da ake insha Allah.
Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ilyas Suleiman, mai watsa labarai na wannan ƙungiya tamu mai ɗimbin albarka, wadda mutane suka fi sani da suna ƙungiyar likitoci musulmai na wannan reshi.
Gashi an gudanar da wannan taro, menene makasudin abin da ya sa kuka shirya shi wannan taro na yau?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, duba da wannan ƙungiya tamu an fara ta tun lokacin da aka fara aiki a wannan ma'aikata tamu ta lafiya. Abinda muke cikakken makasudin da yasa muka zo muka aiwatar da wannan aiki namu domin mu nuna ma mutane mahimmancin goyon bayan da suke ba na naira da kwabo da suke tallafa domin a tallafi marasa lahiya, wanda yake wannan ne yake nuna mana cewa ya kamata mu yi kira da kuma nuni ga waɗanda ke Allah ya hore ma na cikin wannan asibiti da kuma na waje, domin so da yawa ganin marasa lahiya Wani abu ne wanda sai dai ka ji labari baka sani ba. Shi yasa muke ƙara kira ga masu hannu da shuni, mu especially wanda ke waje, da su kasance masu kawo ziyara ga ainihin marasa lafiya domin su ga ainihin menene ke damun su.
Wani kira za ka yi ga al'umma akan muhimmanci ita wannan ƙungiya da kuma ita gudunmuwar da ya kamata a ce su kansu jama'a sun shigo sun bayar a cikinta?
Alhamdulillah, idan muka yi diba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana nuni a cikin hadisin kudusi, inda yake cewa Allah madaukakin sarki zai yi kira ranar kiyama ya ce, ya kai dan adam, me yasa ba ni da lafiya baka zo ka gaida ni ba? Wannan dan adam zai ji nauyi da tsoro ya ba da ansa cewa, ya Ubangiji, matsayinka na shugaban halitta, ina za ka rashin lafiya yanzu ya gaida ka? Sai ya ce, ka manta wani ya kwanta baya da lahiya? Wato wannan dai abin da muke kira nuna mutane cewa wajibi ne a dinga zuwa ana ganin marasa lahiya, domin shi kan shi ibada ce ta musamman, kuma wani abu ne wanda Allah zai tsarkake maka ainihin dukiyar da ya baka.
Da ƙarshe, wani fata za ka yi ga ita ƙungiyar?
To, muna fata alheri da kuma ƙara yin kira kamar yadda na ce tun farko, mutane su ga muhimmancin haka, domin abu farawa shi a gani, amma muna fata ɗorewar shi har illa iya rayuwar baki ɗaya.
To, muna godiya sosai.